Hausa na BBC akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa 'yan sanda sun kama ɗalibai da dama masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗina a Jami'ar Columbia da ke birnin New York na Amurka. Babban jami'in diflomasiya na Amurka ya isa Isra'ila domin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Kowane hali ma'aikatan ke ciki a Najeriya?
Ga rashin tsaro, ga wahalan rayuwa, an janye tallafi na mai, gashi yau ma da tallafin ko ba tallafi, duk Najeriya yanzu ana layin gidan mai, wani wuri ana sai da lita 1 1,000. Ana cikin wani hali.
To a jamhuriyar Nijar ma ma'aikatan ne ke kokawa kan halin matsin rayuwa.
Albashi ya yi kananta ƙwarai, kuma gashi rayuwa ta yi tsada, abinci ya yi tsada. To shi ko in albashi bai kai inda ya kawo ba, akwai matsala, ga haya ga abinci.
To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Ɗaruruwan jami'an 'yan sanda ne suka mamaye Jami'ar Columbia da ke birnin New York na Amurka domin tarwatsa masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa. Wasu hotuna sun nuna yadda 'yan sandar ke amfani da kwaranga wajen dirawa cikin makarantar. Tun da farko jami'ar ta gargaɗi ɗaliban makarantar kansu dakatar da zanga-zangar ko su fuskanci hukuncin kora. An ga yadda 'yan sandar suka yi awon gaba da wasu daga cikin masu zanga-zangar. Babban jami'in diflomasiyya na Amurka ya isa Isra'ila domin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Antony Blinken zai gana da manyan shugabannin Isra'ila da suka hada da Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu.
Achieving a ceasefire in Gaza will top his agenda in meetings.
Wakilin BBC ya ce cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza na cikin manyan abin da yake son cimmawa a ganawarsu da Firaminista da sauran jami'an gwamnatin Isra'ilar. A jiya Talata ne Mr. Netanyahu ya ce za su ci gaba da kai hare-hare a Rafa ko da an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma akasin haka. Shugaban manhajar WhatsApp ya ce miliyoyin mutane na amfani da wasu dabaru wajen samun damar amfani da manhajar a ƙasashen da suka haramta amfani da ita. Will Cathcart ya bayyana haka ne a cikin wata tattaunawa da ya da BBC.
We take a lot of pride in the fact that we're providing secure private communication that
Ya ce muna alfahari da yadda muka samar da tsarin magana ta yadda ko gwamnati bata da damar sanin abin da masu amfani da manhajar ke cewa. Ƙasashen da aka haramta amfani da WhatsApp sun hada da Iran da Koriya ta Arewa da kuma Siriya. Gwamnatin Australia ta bayyana shirin ta na kashe sama da dalar Amurka miliyan 600 wajen taimakawa mutane tserewa daga cin zarafi. Matakin na ɗaya daga cikin matakan da Firaministan ƙasar Anthony Albanese ya sanya a kan gaba. Jim kaɗan bayan ganawarsa da shugabannin jihohi, Mr. Albanese ya bayyana cin zarafin mata a matsayin babban laifi.
This is an issue for the whole of society, not just for governments.
Ya ce wannan lamari ne da ya shafi dukkan al'umma, ba gwamnati kaɗai ba, ya shafi har da ƙungiyoyin farar hula da kafafen watsa labarai, duk ya kamata a haɗa ƙarfi wajen kawo ƙarshen lamarin. A karin farko Birtaniya ta tura mutum na farko mai neman mafaka zuwa Rwanda bisa amincewarsa. Rahotanni na cewa an ba mutumin kuɗin dala Amurka kusan 4,000 domin komawa Rwandar. Shirin na Birtaniya na tura masu neman mafaka zuwa Rwanda ya sha suka daga ƙungiyoyin kare ɗan haƙƙin ɗan adam da Majalisar Ɗinkin Duniya. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. An kama ɗalibai da dama a Jami'ar Columbia da ke birnin New York bayan da ɗaruruwan 'yan sanda suka shiga wani samami domin tarwatsa masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa. An wuce da masu zanga-zangar da aka kama a cikin motocin bas yayin da jama'a ke ta rera waƙoƙi tare da buga tagogin motocin. Ɗaliban sun mamaye wani gini na harabar jami'ar kuma sun ƙi ficewa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Mahukuntan Jami'ar Columbia ne suka ba 'yan sanda izinin shiga cikin jami'ar bayan ɗaliban da ke zanga-zangar nuna rashin amincewa da kisan ƙare dangin da Isra'ila ke wa Falasɗinawa suka bijirewa wa'adin da aka ɗibar musu akan su kawo ƙarshen zanga-zangar da suke yi. A cikin sanarwar da shugabar jami'ar ta Columbia Nemat Shafik ta fitar, ta ce sun ɗauki wannan matakin ne saboda masu zanga-zangar sun mamaye tare da lalata babban ɗakin taron jami'ar. Kuma a cewarta wannan ya ba wasu waɗanda ba ɗaliban jami'ar ba damar shiga cikin ɗakin taron, inda suka fara kwasar ganima.
Wasu daga cikin ɗaliban sun riƙa shewa suna kiran a baiwa Falisɗinawa 'yanci a lokacin da 'yan sanda suka kutsa cikin ɗakin taron. Wata 'yan jarida da al'amarin ya faru a gabanta ta ce 'yan sanda sun kama ɗalibai da dama a samaman da suka kai.
Just now, as it's starting to rain, we've watched dozens and dozens of riot police enter the campus and bust students out in prisoner vans using plastic zip ties as they're arresting them.
Ta ce a daidai lokacin da aka fara ruwan sama mun ga 'yan sandan kwantar da tarzoma da dama sun shiga cikin jami'ar, inda suka fitar da ɗaliban da ke cikin ɗakin taro tare da tasa ƙeyar waɗanda suka kama cikin wata motar ɗaukar fursunoni.
And we're just sort of listening and hearing yelling from all corners around us, trying to get a sense of what's happening. It's unclear how many people have been arrested as of now. Police will hopefully release that number shortly.
Ta kowane ɓangare ɗaliban sun riƙa shewa.
But definitely, we've seen at least a dozen or so students specifically be arrested and get bussed out of the campus gates that we're stationed in front of right now.
Ya zuwa yanzu dai ba mu san adadin mutanen da aka kama ba, amma nan ba da jimawa ba 'yan sanda za su fitar da sanarwa game da kamen da suka yi. Amma ko shakka babu mun ga an fitar da ɗalibai da dama daga harabar jami'ar. Jami'ar ta Columbia dai ita ce ta farko da masu zanga-zanga suka kafa sansani domin nuna adawa da abin da ke faruwa a zirin Gaza. Sun ƙara faɗaɗa sansanin nasu ne bayan da shugabar jami'ar ta gabatar da bahasi a gaban majalisar dokokin ƙasar akan yadda ake kyamar Yahudawa a cikin jami'ar. An kuma samu ɗalibai a jami'o'i 10 da ke ƙasar da suka yi zanga-zanga, inda 'yan sanda sun kama mutane fiye da 1,000.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari shirin ya rufi kan batun ranar ma'aikata ta duniya. Inda kamar yadda ake bikin tunawa da himma da ƙwazon ma'aikata wajen gina ƙasa da aiwatar da al'amuran gwamnati da ma'aikatu da kamfanoni a ƙasashen duniya. Ranar ta 1 ga watan Mayu ta zo ne bana a Najeriya daidai lokacin da ƙungiyoyin ƙwadago suka ce suna fafutuka don ganin hukumomi sun amince da sabon mafi ƙarancin albashi, wanda zai dace da halin matsi da tsadar rayuwa da kuma tsananin hauhawar farashin da ake ciki. Sun dai gabatar da buƙatar ganin mafi ƙarancin albashi ya kai sama da naira 600,000. Albarkacin wannan rana, Muktar Adamu Bawa ya zanta da Comrade Ibrahim Abubakar, ɗan kwamitin zartarwa na ƙungiyar ƙwadago ta NLC. Ya kuma fara ne da tambayar sa ko yaya ranar ta zuwa ma'aikata a bana.
Taken da muke da shi bana, a farko an ce, a turance an ce "the people first", wato mutane su zama su ne na ɗaya. Ai shi demokradiyya kuma kowane mulki na kowanne ne, ai ana yi don 'yan adam ne, don jama'a, don mutane, sannan mutane su samu su ji daɗi, su yi walwala. Ai ummu labai sun gwamnati ma saboda taima mutane aiki ne wanda za su ji daɗi. Amma a ƙasar nan kai ka sani, ba sai na gaya maka ba, ga rashin tsaro, ga wahalan rayuwa wanda policy ko kuma menene ƙa'idodi wanda gwamnati suka fito da shi yasa yanzu ana wani wahala. An janye tallafi na mai, gashi yau ma da tallafin ko ba tallafi, yau kai kasan nawa ake sayan fetur? Duk Najeriya yanzu ana layin gidan mai, wani wuri ana sayar da lita ɗaya 1,000. Ana cikin wani hali. Sai a dinga ce mana palliative ne, ya zana raba mutane buhun shinkafa ɗaya, a sa mutum 10 wai su raba. To in ka cinye wannan buhun shinkafa ko mudu 5 da aka baka, shikenan ka mutu kenan ko? Ba ma ma'aikaci ba, duk talakan da ke kasan nan wallahi yana wahala. Kuma gwamnati ta sani. Ana magana minimum wage, wasu suna ta ja, suna ta ja.
Mafi ƙarancin albashi.
Mafi ƙarancin albashi, muna cewa a yi minimum wage saboda 30,000 ba zai saya maka ma rabin buhun shinkafa ko buhun masara. To ka ce shine minimum wage. Ka dubi minimum wage wanda zai sa ma'aikaci ya san cewa zan iya sayi abinci a gidana, zan iya biya kuɗin asibiti, zan iya sayi ruwa wanda za a yi hidima da shi a gida, da dai abin more rayuwa na yau. A samu minimum wage wanda ya kimanta isan mutum wajen rayuwa daga wata zuwa ƙarshen wata. Amma ka bai mutum 30,000 ko 50,000 ko 60,000, yau ko 100,000 ka bai mutum a ƙasar nan ba zai mai komai ba. 100,000 dai.
Tun da duk kun san da waɗannan matsalolin, me za ku yi a kai?
Kwadago kuma mu yi magana madadin gwamnati ba, amma dai duk wasu abun da ya kamata mu nuna musu, mun nuna musu, kuma sun sani wahalhalun da ake ciki. Ka san an kafa kwamiti na minimum wage, an yi zama a zone wajen guda shida. So duk dai sun fito da kowane zone sun kawo shawarwari wanda suna ganin in aka yi, ko kuma kwamiti ta zantas ta miƙa wa ainihin ita babban kwamiti wanda tana ta ƙunshi gwamnoni, fadan shugaban kasa, manya-manyan kamfanoni da su kungiyoyinmu. An aka duba aka yi nazari, to lalle za a samu mafita a cikin maganan albashi mafi karanci a ƙasar nan.
An ji har wasu gwamnoni kamar gwamnan jihar Edo ya fara ƙara albashi.
Kai me ra'ayinka game da shi wannan ƙari da wasu gwamnoni suka fara?
Shi yana ganin bare ya riga liman zuwa masallaci, bare ya fara baiwa ma'aikatan shi saboda su fara more wannan albashin kama fito da ainihin ita albashi mafi karanci a ƙasan baki ɗaya. Duk da haka, me 70,000 yau a ƙasan nan me zai saya maka? Amma dai mun gode mishi tunda dai ai zo mu ci tuwo ya fito daɗi.
Amma kuna ganin abu ne mai yiwuwa a ce mafi ƙarancin albashi a Najeriya 600,000?
Ba wai maganan yanzu dai a baki sunan makudan kuɗi ne ya kai 600,000, za a ci kai 600,000. To ka dubi da 600,000, ka shiga kasuwa kai kanka da shiga, me za ka soya cikin leda bag? Za ka ɗebo sauran leda bag guda biyu, ka kashe 600,000. So kuɗin mu bai da daraja, darajan kuɗin ƙasar nan ta karye, ta yi warwas. An ce kwanan baya dala ta fara saukowa, mutane suna murna, yau ya sake koma yana kusan da 400. So watan akwai matsala. Naira nan zaka gan shi dami a hannunka, amma ka shiga kasuwa da shi ba za ta saya maka komai na kirki ba.
Comrade Ibrahim Abubakar kenan, dan kwamitin zartarwa na ƙungiyar kwadago ta NLC. To har yanzu dai muna kan batun ma'aikatan a Najeriya, sai dai wannan karan a jihar Borno, inda wasu daga cikin ma'aikatan jihar suka ce ana biyan su kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Ma'aikatan sun buƙaci gwamnatin jihar ta dibi lamarin su, yayin da wasunsu suka ce sun shafe shekaru suna karɓar 15,000 a matsayin albashi, wasu ma har ƙasa da 5,000. Sai dai gwamnatin jihar Borno ta ce ba haka lamarin yake ba, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Batun albashin ma'aikatan na jihar Borno dai ya ja hankali a kafofin sada zumunta a Najeriya, inda aka dinga yada saƙon banki da ke nuna kuɗi ƙasa da naira 10,000, wasu har 4,000 da wasu ma'aikatan jihar ke karɓa a matsayin albashi. Na zanta da wani ma'aikacin gwamnatin jihar ta Borno.
Gaskiya ni ma'aikaci ne daga kudancin Borno, 15,000 ake biya na duk wata.
Kai a matsayin ƙaramin ma'aikaci koko dai?
To ni dai an ɗauke ni aiki yau kusan shekara 10 sha wani abu.
Kuma tun da aka ɗauke ka haka ake biyan ka koko albashin ya ƙaru?
Haka ake biya na.
Wani irin takardu ne gare ka misali da har ake biyan ka wannan kuɗi 15,000?
To da ina da sakandare, to yanzu dai ina da har masters.
To kuma takardun naka na masters sun shiga cikin takardunka na aiki?
A ba su shiga ba.
Ok, yanzu kana dai a matsayin mai takardar sakandare a wurin aiki.
Eh, haka, haka.
To ya kake rayuwa da 15,000 a matsayin albashi?
To ana ɗan dai saba noma da kasuwanci dai kaɗan dai da ba za a rasa ba.
Don haka ba da aikin ka dogara ba kenan.
Eh.
To kana ma zuwa ofis kuwa misali da la'akari da kuɗin da kake karɓa?
Ana zuwa wani lokaci da yake lamarin tsaron nan da ya zo, ofis ɗin ba kullum ake zuwa ba, rashin tsaron nan.
Don haka ma ba aiki kuke ba, gida kuke?
Eh, lokacin da zaman lafiyan ma dai haka ake biyan mutane.
Ok, kana nan tun kayan rikicin Boko Haram ma?
Eh.
Amma
dan jimimin abu ne, ba lalle ba wani gwamnatin nan magada ta yi wannan halin. Mutane suna cikin wani hali na ha'ula'i da a ce har kwana 30 mutum zai na tunanin zai samu albashi, sai a bashi 15,000 ko 7,000 ko 8,000.
To sai dai gwamnatin jihar Borno ta musanta, inda kwamishinan ilimin jihar, Injiniya Lawan Abba Wakilbe, ya ce ma'aikata ne da ya kamata gwamnatin ta kora, amma ta ci gaba da basu wani ihsani.
A'a, ba mu da irin wannan albashin ga kwararren malamai. Duk wani malami da ya kware a ƙasar Borno muna biyan shi da kyau. Wannan da ka gani ba malamai kwararre ba ne. Kamata ya yi a ce ma mun sallame su. Gwamnatin nan ta zo ta same malamai 18,451 da aka yi binciken takardu. A cikin su ma mun tantance 2,628 takardansu na fogi ne. Mu da kanmu ma mun zo mun gaje su ne.
Kamar su wasu za su yi mamakin su ce ana biyan wasu 5,000 maimakon kuma ana batun ƙaramin albashi 30,000.
Ai ba malamin da ma muke biya 30,000. Shi NCE, Certificate on Education, 52,000. Shi B.Ed daga 60 sama. Kuma wanda za ka ga level nashi ya tafi, matsayin shi ya yi nisa. Ɗari ɗari da sama ma duk za ka samu.
E, wasu na cewa kamar a ce ƙaramin albashi ko ma nawa ne, ko lebara ne, ko da bai da takardu, bai kamata a biya shi 5,000, 7,000 ba.
Eh, ai na gaya ma ba kwararren malamai ba ne, kuma ba mu muka tsara albashin haka ba. Kaga halin da muka zo muka tsinci kanmu, in ka zo ka kore mutum kamar 4,000 da wani abu, kana daɗa ƙara matsala ne akan matsalan mu. Shi yasa su ɗin muka bar su. Na tabbatar ma cewa ƙwararren malamai dai muna biyan su da kyau.
Duk da cewa dai gwamnatin jihar ta Borno ta ce ta tausaya wa ma'aikatan ne saboda ba su da ƙwarewa, amma wasu na ganin kuɗin ya yi kaɗan lura da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a cikin shirin mu na hantsi muna tafe da ra'ayoyin ma'aikatan Najeriya game da wannan rana. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda kamar a sauran ƙasashe ma'aikatan ƙasar suka bi sahun takwarorinsu na duniya wajen shagulgulan bikin zagayowar ranar ma'aikata da ake kowace ranar 1 ga watan Mayu. Ma'aikatan za su gudanar da jerin gwano domin miƙa kundin kokensu ga mahukunta. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Al'ada a wannan rana ce ma'aikatan na jamhuriyar Nijar ke gabatar da jerin koke-koken da ke ci masu tuwo a ƙwarya da kuma suke neman hukumomin ƙasa su magance masu. A wannan shekara ƙungiyar kwadago irin su USTN, wacce ke zaman ƙungiya ta farko a wannan ƙasa, ta ce ko bana akwai matsalolin da ke damun ma'aikata da za ta gabatarwa hukumomi. Kamar yadda Alan Adekan, magatakardar ƙungiyar, yake cewa.
Muna ɗaukar koke-koken ma'aikata da duk kamfuna da ina ne, muna ɗauka mu rubuta shi bisan kundi guda wadda ke cima cahier de doléances, mu ba gwamnati, mu ce to ga mu ga koke-koken mu, kun san ma'aikata muna cikin matsala. In kun yi sauraren mu bara kamar wadda haka mun yi yajin aiki, mun ce ma'aikata suna cikin mugun hali. Ka ɗauki ma'aikaci ƙalilan albashin shi jika 30 da tamma takwas da la takwas da tamma bakwai. Hisabilillahi, jika 30 mi zai ce ma ma'aikaci?
Su kuma ɓangaren malaman makarantu cewa suka yi matsalar su ita ma bata wuce ta yadda rayuwa ta yi tsada ba da kuma albashi ba yawa. Kamar yadda Lawali Garba, mataimakin sakataren ƙungiyar, ya bayyana.
Matsaloli dai wanda za mu ce wanda muka fuskanta a yanzu su ne na tsadar rayuwa. Albashi ya yi ƙananta ƙwarai, kuma gashi rayuwa ta yi tsada, abinci ya yi tsada. To shi ko in albashi bai kai inda ya kawo ba akwai matsala, ga haya ga abinci. Kenan yau ma'aikaci abin tausayi ne. Kenan yanzu ya zamanto wata wani irin lokaci ne muke ciki na transition. Hukumomin CNSP sabin zuwa ne, za su ga matsalolinmu duka cikin wannan kayan, za su iya kawo nasu taimako cewar yau ma'aikaci ya kamata a ce a ɗaga ma'aikaci, shi ne ɗaga salarkin ma'aikaci.
Ƙungiyar kwadago ta malaman jinya su ba a barta a baya ba a wannan rana, wacce ita ma ta ce tana da nata jerin koke-koke da za ta gabatar, kamar yadda Ibro Kane, mamba a wannan ƙungiya, ya zayyano yana cewa.
Na farko, a ɗauki ma'aikata sosai. Yan kwantaragi kuma a ba su matrikili, abu ne wanda ina ci mana tuwo a ƙwarya. Na biyu, a ɗauki ma'aikata isassu saboda yawan ma'aikata yau ma'aikata sun karamci a ko'ina.
A yayin bikin na yau ne ƙungiyoyin kwadago na ma'aikatan ƙasar kamar na sauran ƙasashen duniya za su yi jerin gwano a wurare daban-daban a birnin Yamai da ma a sauran yankuna na ƙasar, inda hukumomi za su tarbe su su karɓi kundin koke-koken da suke mikawa kowace shekara.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar, 6 saura 13 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ciki gabatar muku da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Akwai labari kan wani hali ma'aikatan Najeriya ke ciki, za kuma ku samu bayani kan uwar da take nema wa 'yarta adalci kan fyaɗe da aka yi mata. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, muna kuma tafi da labarin wasanni. To madalla, an bayar da sammacin kame tsohon shugaban jamhuriyar Afirka Faransuwa Bozize da ke gudun hijira bisa zargin tauye haƙƙin ɗan Adam. Wata kotu ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa ta ce an yi amfani da jami'an soji wajen aikata ta'asar a tsakanin shekarar 2009 zuwa 2013. Ga fassarar rahoton editan mu na yankin Afirka Will Ross.
Alƙalan Afirka ta Tsakiya da na ƙasashen waje a kotun da ke Bangui, babban birnin ƙasar, sun ce akwai shaidun da ke nuna cewa Francois Bozize ne da alhakin ta'asa da sojoji da ke ƙarƙashin sa suka aikata. Ana zargin jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa da sauran jami'an tsaro da laifin kisan kai da ɓacewar mutane da ƙarfin tsiya da azabtarwa da kuma fyaɗe. Tsohon shugaban ƙasar dai zai fuskanci shari'a ne kawai idan hukumomin ƙasar Gini Bisau, inda yake gudun hijira, suka amince don miƙa shi. A ƙarshen shekara ta 2020 Mr. Bozize ya yi ƙoƙarin sake ƙwace mulki. To amma kuma ƙungiyar 'yan tawayen da har yanzu yake shugabanta an fatattake su tare da korarsu daga babban birnin ƙasar, bayan da Rasha ta aike da ɗaruruwan jami'ai cikin ɗamara daga ƙungiyar Wagner.
A gaida Umar Shehu 'Yan Leman da fassarar rahoton Will Ross. To yanzu kuma bari shirin ya sake komawa Najeriya, inda majalisar wakilan ƙasar suka nemi ministan man fetur na ƙasar ya gurfana a gabansu domin ya bayanin musabbabin faruwar ƙarancin man da ake fama da shi a ƙasar. Da majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Makarfi da Kudan daga jihar Kaduna, Umar Ajilo, ne ya gabatar da wannan ƙuduri bayan da 'yan majalisar suka dawo daga wani dogon hutun kwana 40 da suka tafi. Ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Zubairu Ahmad.
Kamar yadda ka sani, fiye da wata ɗaya muka dawo majalisar wakilai bayan ayin hutun sallah da sauransu. Muka samu kanmu a cikin wani yanayi a ƙasa na ba gaira ba dalili an nemi man fetur a rasa a cikin gidajen mai. Mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suna shan wahala. To shine dalilin da ya sa muka gabatar da ƙuduri mai girma minista na fetur ya zo ma majalisar tarayya bayanin halin da ake ciki, mai dalilin da ya sa wannan abu yake faruwa.
Me kuka fahimta ya haifar da wannan matsala ta ƙarancin man fetur a Najeriya?
To ai shine abin da ba za ka iya ganewa ba. Na farko dai an ce an cire tallafi da sauransu, bai kamata a ce wannan an neme shi a rasa ba. Abin da ya fi ba mutane ma mamaki shine da kuɗin ka ma za ka je kana neman man ma babu a gidajen mai. Yanzu in ka je Kaduna ka samu gidajen mai ana sai da mai 1,200 lita. In ka je wajajen Sokoto za ka ga 1,700 da 600 ana sai da mai. Abin akwai tashin hankali. Shi ministan fetur shine zai iya ma mutanen Najeriya bayanin halin da ake ciki, mai dalilin da ya sa wannan abubuwa yake faruwa a wannan yanayi da ake ciki na kunci na rayuwa a Najeriya.
Duba da cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine ministan mai, shin akwai yiwuwar ya gurfana gaban ku domin amsa waɗannan tambayoyi da kuke buƙatar ku yi masa?
To shugaban ƙasa shine ministan man fetur, amma akwai minista na ƙaramin minista wanda shi ke ɗaukan ragaman komai da ake na ma'aikatan man fetur. Ba wai aiki ba ne na mutum da aiki ne na jama'an Najeriya. Su zo su faɗa ma mutane halin da ake ciki akan maganar man fetur. Ya aka yi babu man fetur a gidajen mai, mutanen Najeriya sun shiga wahala? Shine majalisa ta yadda a ƙarƙashin jagorancin mai girma Speaker Abbas Tajuddin da na miƙa wannan ƙuduri muka karanta shi, kuma aka yadda cewa za su zo su ma jama'an Najeriya bayani.
Idan har ta kasance ba wani ɗaya daga cikin waɗanda kuka ambata ya bayyana a gaban wannan kwamitin, shi wani mataki za ku yi ɗauka na gaba?
Ai kamar dai da ka sani, abubuwa suna tasowa ne. Wannan dai ko ni ƙarfin ka wannan abun ya shafe ka, abu ne wanda aka ce na ƙasa, musamman rashin man fetur, abu ne wanda yake da tashin hankali a ciki. Ba na tunanin za a gayyace su a wannan karin su ce ba za su iya zuwa ba. Ba na tunanin haka. Ba faɗa yake ba, ana neman hanyar da za a taimaka ma al'ummar Najeriya ne su samu mafita na kuncin rayuwa da ake ciki.
Shin idan har wannan matsalar ta ci gaba a haka, shin akwai wani muhimmin mataki da za ku yi ɗauka a gaba a matsayin ku na 'yan majalisa?
Kamar yadda ka sani, kowa na da iya abin da zai yi, abin da doka ta ce mai yayi. Iya namu muna yin duk iya inda za mu yi, kuma ba ma tunanin muna yi don a ci mutuncin wani ko a ɓata ma wani. Muna yi ne don haƙƙin da 'yan Najeriya suka zaɓo mu a kai, shine mu kare musu haƙƙin su, mu kare musu dukkan wasu abubuwa da za su samu, za su shiga cikin larura wanda ba ta da daɗi, su samu sauƙi na rayuwa. In abu ya taso irin waɗannan, majalisa a shirye take za ta miƙa ƙuduri kuma ta kira duk wanda yake da ruwa da tsaki akan irin waɗannan abubuwan ya zo gabanta don ya mata bayani.
Honorable Umar Ajilo, ɗan majalisar wakilan Najeriya kenan. To gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta ce za ta ci gaba da katafaren aikin samar da ruwan sha kashi na uku wanda za a yi bisa yarjejeniya da gwamnatin Faransa. Tsohuwar kulla yarjejeniyar samar da katafariyar tashar samar da ruwan kan kuɗi fiye da euro miliyan 63, abin da ya haifar da cece kuce bayan da gwamnatin NNPP ta yi zargin cewa an ciwo wa Kano bashin da babu kan gado. A cikin watan Yunin bara ne gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta gano cewa akwai maganar aikin samar da ruwan lokacin da jakadan Faransa a Najeriya ya ziyarci Kano. Honorable Ali Haruna Makoda shine kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani game da halin da ake ciki bayan da suka gano takardun yarjejeniyar aikin.
Kamar yadda ka sani, fiye da wata ɗaya muka dawo majalisar wakilai bayan ayin hutun sallah da sauransu. Muka samu kanmu a cikin wani yanayi a ƙasa na ba gaira ba dalili an nemi man fetur a rasa a cikin gidajen mai. Mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suna shan wahala. To shine dalilin da ya sa muka gabatar da ƙuduri mai girma minista na fetur ya zo ma majalisar tarayya bayanin halin da ake ciki, mai dalilin da ya sa wannan abu yake faruwa.
Me kuka fahimta ya haifar da wannan matsala ta ƙarancin man fetur a Najeriya?
To ai shine abin da ba za ka iya ganewa ba.
Na farko dai an ce an cire tallafi da sauransu, bai kamata a ce wannan an neme shi a rasa ba. Abin da ya fi ba mutane ma mamaki shine da kuɗin ka ma za ka je kana neman man ma ba.
To da fatan za a yi mana aikin gafara kan kutsen sautin da ba shi ya kamata ku ji ba, amma yanzu ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau ne za a buga ɗaya wasan dab da ƙarshe a Champions League tsakanin Borussia Dortmund da Paris Saint-Germain. Wannan shine wasa na bakwai da za su kara a gasar zakarun Turai, inda Dortmund ta yi nasara ɗaya da canjar uku, PSG ta ci fafata a biyu. Rabon da su fuskanci juna tun 2023 a Champions League, inda PSG ta ci biyu babu ko ɗaya wasan farko, a kara ta biyu suka tashi 1-1 kunnen doki a Dortmund. A jiya da ya wasan na dab da ƙarshe a Champions League kuwa, Bayern Munich da Real Madrid sun tashi 2-2 a Jamus. Wasa na 27 da suka kara tsakanin sa gasar zakarun Turai, inda suka yi canjar na huɗu, Real ta ci wasa 12, bayan ta yi nasara 11. Amurka da Mexico sun janye daga neman izinin karɓar bakuncin gasar kofin duniya ta mata ta 2027. Za ta mayar da hankali kan yadda za a bata shirya wasannin da za a 2031. Sauran da suke fatan karɓar bakuncin wasannin sun hada da Brazil da kuma haɗaka tsakanin Jamus da Belgium da kuma Netherlands. BBC ta fahimci cewar Manchester United za ta amince da duk wata ƙungiyar da za ta buƙaci sayan 'yan wasanta a ƙarshen kakar bana. Hakan yana daga cikin shirin da Sir Jim Ratcliffe ke yi na fatan mayar da ƙungiyar kan ganiya domin ta koma lashe manyan kofuna. To sai dai tsohon nan ƙwallon United Nick Wood ya ce an tserewa ƙungiyar Old Trafford wadda ya kamata ta yi sauye-sauye da yawa.
They've got years and years and years to catch Man City or even Arsenal now.
Suna da tazarar shekaru da yawa da za su kai matakin Man City ko kuma ko da Arsenal a yanzu. Dole sai sun yi wani abin da ya kamata kan yadda za su ke ɗaukar 'yan wasan da suka dace. Mai tsaron ragar Belgium Thibaut Courtois ba zai buga wa ƙasar gasar nahiyar Turai ta Euro 2024 ba sakamakon fama da jinya da ya yi. Belgium ba za ta je da shi gasar da za a gudanar ba a Jamus a bana, duk da cewa yana dab da koma yi wa Real Madrid wasa. Courtois mai shekara 31 ya yi jinyar kusan gabaki ɗaya kakan nan, wanda ya fama rauni aka ƙara yi masa aiki a cikin watan Maris.
To an gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. To gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta ce za ta ci gaba da katafaren aikin samar da ruwan sha kashi na uku wanda za a bisa yarjejeniyar da gwamnatin Faransa. Honorable Haruna Ali Makoda ko kuma Honorable Ali Haruna Makoda shine kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Kano, ya kuma yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani game da halin da ake ciki.
Wato da muka zo a duk takardu wanda za a karɓi mulki a wannan jiha tamu, wannan kusan wannan takardu ba a riga mun same su ba, amma akwai su, amma ba riga an shigar da su cikin abin da ya shafi abin da ya kamata na mai mulki ba.
Shi na maganar ruwan.
Na maganar ruwan.
Na wannan euro miliyan 63.
Miliyan 63 da ɗigo. To kaga, amma da muka zo aka duba aka ga takardu, kuma da zuwan wannan ambassador da zai samu mai girma gwamna, wannan ita ce ta sa mai girma gwamna ya ce to lallai a je a bincika, kuma sun tattauna matuƙa da gaske da wannan ƙasa ta Faransa, kuma yana so za a ci gaba da wannan aiki. Saboda haka shi yasa kaga mun dawo an tsaya tsayin daka kuma akan wannan harka yanzu ana ta. So ina so in tabbatar maka cewa daga wannan lokaci zuwa yau, da lokacin da mai girma gwamna ya ba da dama cewa a ci gaba da aikin nan, ina so in tabbatar maka da cewa wannan aiki ya yi nisa sosai ƙwarai da gaske. Yanzu kusan waɗannan bayanai-bayanai da ake buƙata da kuma dukkan wasu bincike-bincike da suke wannan ƙwararri suke akai, kusan sun abubuwan nan sun kusa kammaluwa ma a halin yanzu.
Ana cewa kamfanoni ne dama suka haɗa za su yi wannan aiki. Kawai yanzu an fara share fili ne ko kuwa ana da gabar rubuce-rubuce ne da nazari?
Yawa, ai shine rubuce-rubucen ake da nazari, su din an kusa gama in Allah ya da. Ina so in tabbatar maka nan da wata 4 ko 5 da yadda Allah duk waɗannan rubuce-rubuce da nazari da abubuwan da aka nazarta din za a gama da su. To an gama ɗin nan kuma za a fara abin da ake kira hard component. Yanzu muna soft component ne, shine wannan rubuce-rubucen da nazarce-nazarce da kai magana akai. Shi kuma hard component shine wanda mutane za su ga kirike an zo ana kafa ana kawo na'urori.
Amma an gama kiyayewa kawo yanzu da ina za a kafa wannan katafariyar tashar ruwa a Kano?
Already mun ɗauki gurare, to kuma muna nan ana nazari akai, wanda su ƙwararrun su ne za su ce to ga inda ya kamata a kafa waɗannan.
Amma kana da ƙwarin gwiwa cewa aikin nan zai yiwu, ganin gadarsa kuka yi, kuma da farko ma ana mata cewa kamar ana bin gwamnatin Kano bashi, ana an yi kikikaka, har ma tsohuwar gwamnati ta mayar da martani cewa a'a, yarjejeniya ce aka shiga, babu kuɗin a ƙasa. Akwai ƙwarin gwiwar aikin nan zai yiwu kuwa?
Ai ina son tabbatar maka mai girma gwamna tun da Ya riga aka duba abubuwan nan aka tabbatar wannan kamar yadda aka faɗa haka yake, yarjejeniya aka riga aka ta bashi ce. To amma kaga bashin ba zo mun tarar da shi a cikin ainihin yanayin abin da suka ba na karɓar mulki.
Honorable Ali Haruna Makoda kenan, kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Kano, Najeriya. To da haka kuma shirin ya kammala. A madadin kowa da kowa, sai an ku.